Al-azim, ya zamo kafiri ga Allah in dai har ya musun aya ko hadisi. Kenan dole musulmi su tafi kaifi ɗaya, in Allah ya magana ko manzo Allah sallama sai a sallama. Wannan shine bayanin Malam Barbahari. Bari mu ji sharhi da Fauzan al-Fauzan hafizahullah yayi ma wurin. Qawluhu wa awhanul islama, faɗin shi cewa suka wulaƙanta musulunci, ai aljahamiyya adhaful islam, wato jahamawa sun raunana musulunci. Qawluhu wa atalul jihada, cewa da malam yayi suka watsar da jihadi gaba ɗaya, baya cikin tsarin rayuwar musulmi. Atalul jihada fi sabilillahi li'annahum la yarawna takfiral kuffar, sun ce babu wai wani jihadi fi sabilillahi domin kafirai ma ba kafirai ba ne ai. Li'annahum ya'rifuna Allah, dan sun san Allah. Shi yasa ta'arifi yake da tasiri. In kai a ma'ana ne kawai ka ce duk wanda ya san akwai Allah ya zama mumini, a ma'anan kawai, to wanda ma Fir'auna ma ya zama mumini tunda ya san akwai Allah. Dole ka ba mu ta'arifi jami'un mani'un, wanda ya tattara komai da komai a cikin shi, ya hana abin da baya ciki shiga, wanda zai ba da ma'anan menene imani, wanda dole ya tattaru da imani da Allah da mala'iku da littafai da manzannin Allah kamar yadda shika-shikan imani ya tabbatar, to sai mutum ya zama mumini. Amma kawai a ce ka san akwai Allah kawai shikenan ka zama mumini, wannan ba ta'arifi ba ne na imani. To su haka suka tafi akan ta'arifin, ta'arifi ne na bid'a. Shi yasa sai ya zamo suna maganin babu kafiri a duniya gaba ɗaya, tare da kafirin da annabi ya yaƙa a zamanin shi su ma sun san akwai Allah, amma wannan bai shigar da su musulunci ba. Wannan tauhidi ne rububiyya, tauhidi rububiyya har da wanda ba musulmi ba suna tabbatar da shi. Allah ya yi mu, ya yi sama, ya yi ƙasa, yake kashewa, yake rayawa, yake azartawa, yake talautawa, yake ba da mulki. Duk waɗannan rububiyya ne, ayyukan Allah ne, wanda ba musulmi ma sun yadda. Don haka ana magana ne kan uluhiyya. Kafin imani ya zauna sai an tabbatar da uluhiyyan Allah. Da shi ne annabawa suka yi fama da mutanensu wurin tabbatar da uluhiyya. Da wannan dukkan mai wa'azin duniya shi ma ya koyi da annabi da annabawa su fara tabbatar da uluhiyya kafin komai. Baya yiwuwa Ahlus sunna yana wa'azi baya yin magana kan uluhiyya, baya yiwuwa wannan abadan, ba za a taba samu ba, saboda su suna gadan annabawa ne, saƙon da annabawa suka bari suke yadawa. Mafi girman sakonsu shine tabbatar da uluhiyya ga Allah. To su waɗannan mutanen ba za su iya tabbatar da uluhiyya cikakkiya ba, tunda su ko a imani ma sun ba da ma'anan imani wanda ma ba musulmi ba ya shiga, cewa duk wanda ya san akwai Allah ya zama mumini. To da wannan suka ce to babu kafiri, don haka ba sauran yaƙi fi sabilillahi. Ya za ka yaƙi mutanen da sun san akwai Allah? Wa ma'anahu anna fir'auna muslim, ma'anan wannan maganar fir'auna ma musulmi ne. A mujalladi na biyu na littafin Majmu'ul Fatawa na Shaykhul Islam bin Taymiyya na farko ma duk ya kawo waɗannan akwal ɗin na sufaye wanda suka tabbatar da fir'auna musulmi ne a ganinsu. Sun ce fir'auna musulmi ne saboda ya san akwai Allah. Li'annahu ya'rifu Allah bi qalbihi, dan fir'auna ya san Allah da zuciyar shi. Qala ta'ala, qala laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi. Allah madaukakin sarki yake ba mu bayanin su a Qur'ani inda yake cewa ya ce laqad alimta, ka san cewa ma anzala. Annabin Allah Musa na ma fir'auna magana ya ce kai dai ka san cewa wato ba wanda ya saukar da wannan sai Allah, wato kai ka sani. An tabbatar da fir'auna ya san haka.
Fahuwa ya'rifu Allah bi qalbihi, dan haka ya san Allah da zuciyar shi. Wal mushrikuna fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama ya'rifuna Allah bi qulubihim. Su ma mushrikai a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama ai sun san Allah da zuciyarsu, ai bal ya'budunahu bi anwa'in min al-adati min al-ibadati, suna ma bauta ma Allah da nau'ika daban-daban na bauta. Sun san akwai Allah, suna bauta mishi. Wasu suna dawafi, sai dai dawafi da baya da baya, ko su tuba kayan su tsirara suna dawafi, suna yin wasu kalmomin shirka, illa sharikun huwa lak daga ƙarshe. Wato suna yi ma Allah dawafi, suna kuma shiga su aje gumaka da tunanin wai waɗannan bayan Allah ne na ƙwarai, li yuqarribuna ila Allah zulfa, wai domin su matsar da su kusa da Allah. Don haka su ma sun san akwai Allah, amma ba su shiga musulunci da haka ba. Fahim ya'taqiduna anna Allah subhanahu huwa ar-rabb, suna kudurta cewa Allah shine Ubangiji ne, wa annahu yastahiqu al-ibada, kuma ya cancanci abauta mishi, walakinnahum ashraku ma'ahu ghayrahu, sun hada wani da shi a wurin bauta, bi za'amihim anna hadha al-ghayr yuqarribuhum ila Allah subhanahu wa ta'ala. Azatan su wai wannan da suka hada da Allah shi wani bawan Allah ne na ƙwarai, zai kusantar da su ga Allah ne da wuri. Ba suna bauta ma gunki ba ne domin mujarradin saba ma Allah ga wani gunki mai zaman kanshi sunan shi gunki. A'a, wani bawan Allah ne salihi, sai su yi fuskan shi su riƙa tunawa da shi, sai su bauta ma Allah a wurin da niyyar wannan abin ya kai musu sako ga Allah da wuri. In ka je kai sallah a wani wuri daban ko addu'a, ba zai je da wuri ba akan in ka zo wannan wuri da suka sanya fuskan mutumin kirki, a nan zai fi tafiya da wuri. Don haka sai su ce ba bauta ma waɗannan suke ba, suna bauta ma Allah ne da ke sama, amma dai waɗannan za su taimaka musu ne su kai saƙon da wuri. Shi yasa cikin abubuwan da ke warware kalimatu la ilaha illallah akwai man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id, duk wanda ya sanya ɗan tsaka tsaki tsakanin shi da Allah. Akwai wani a tsakiya da zai kai maka saƙo ga Allah. Kana bauta ma Allah amma sai ka kai shi zangon farko wurin wani, shi kuma sai ya kai ma Allah. To wanda ya haka ya warware kalmar la ilaha illallah, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi. Don haka musulmi yana bauta ne kai tsaye, yadda Allah ya hallice ka kai tsaye, ya ce bi ma khalaqtu bi yadayya, abin da na halitta da hannuna. Ya halice ka kai tsaye, to haka kuma yake so kai ma ka bauta mishi kai tsaye. Kar ka sanya wani tsakani, ko wani shaihi a tsakani, ko wani malami a tsakani, ko wani gunki, ko ma menene. To shine nan malam ya ba mu bayanin su ba kafirai dai laifin su kenan kawai, amma dai sun san akwai Allah, kuma hakan bai shigar da su musulunci ba. Don haka ta'arifin imanin jahamiyya ya faɗi kenan. Qawluhu wa khalafu al-athar, faɗin malam Barbahari cewa sun saba ma hadisai, ai khalafu al-adilla was sunna, sun saba ma dalilai da sunna. Yan bid'a kullun suna saba ma hadisai da sunna. A kawo maka dalilai ka ki karɓa, kawai ka ginu akan haka, ni dai haka na gani, ni haka nake gani, ni haka nake so, ni haka na saba, ni haka muke yi. Duk waɗannan haka kalmomin yan bid'a suke. Suna tsoron karɓan dalili saboda sabo da suka yi. Ahlus sunna kuwa ba shi da ra'ayi sai abin da dalili ya tabbatar mai. In yau zai yi karatu ya ga sabon hukunci da bai sani ba da, sai ya fara aiki da shi. Amma 'yan bid'a ba za su yi ba. Qawluhu wa takallamu bil mansukh, faɗin malam Barbahari cewa suka riƙa magana da ayoyin da aka goge hukuncinsu. Akwai ayoyin da ana karanta su ba hukunci, akwai waɗanda kuma ba a karanta su kuma ba hukuncin, an goge. To wanda ake karanta su ɗin ba hukunci, sai su ɗauko su da shi suke aiki. Ai ko kwanaki wani ban mutuzile a garin nan ya ce saki biyu ne, duk wasu da suke ce muku saki uku ne ƙarya ne, saki biyu ne rak, domin Allah ya ce at-talaqu marratani, a nan ne aka tsaya. Don haka babu wani saki uku, saki biyu ne rak.
To haka nan suke ayoyi mutashabihai da mansukhai, sai su ɗauko da su za su riƙa yin hukunci, suna kawo fauda a cikin mujtama'a musulma. Ya'khuzuna al-adilla al-mansukha wala ya'maluna bin nasikh, suna ɗaukan dalilai wanda aka goge su, su ba sa aiki da mai gogewar. Akwai ayoyi da suka zo daga baya suka goge na farko, haka Allah ya so abin ya zamo gwargwadon buƙatar rayuwar musulmi da gwargwadon yawansu, kamar yadda shari'o'in annabawa kafin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suke da yawa. Da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo, shari'ar shi sai ta goge na sauran. Haka a cikin shari'ar shi ma akwai ayoyi a farko-farkon musulunci, na ƙarshe sai suka zo suka goge shi. Shi yasa lokacin da Sayyidina Aliyu ya ga wani a masallaci yana ba da tarihi da kissoshi, ya tambaye shi, ka san nasik da mansukh? Ya ce a. Ya ce ka halaka kuma ka halakar, domin dole ne ya zamo mai hukunci sai ya kula da wannan, wanne ne nasikh, wanne ne mansukh. Malaman tafsiri bil ma'thur sun wadatar da kai anan, kamar misali tafsirin Ibn Kasir, ko wanda aka lakasa su kamar tafsirin Sa'adi, sun wadatar da kai anan, saboda za su gaya maka ayoyin da aka soke da wanda suka soke su, sai fahimtar Ƙur'ani ya fito maka fili. Min ajali tadlil, saboda su batar da mutane, kama qala Allah jalla wa ala: fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, kamar yadda Allah ya ce wanda zuciyarsa akwai cuta sai su riƙa bin ayoyi mutashabihai, ayoyi mutashabihai. Shi yasa maganar salaf ba ka taɓa samun wani ɗan bid'a face sai ya riƙa kafa hujja da ayoyi mutashabihai, da nan suke kafawa, amma ba za su iya kawo muhkam sarihi su yi hujja da shi ba, domin yana saba musu. Haka nan a hadisai ma, ahlus sunna kuma suna bin muhkamai ne sarihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sun gane kuma sun yi aiki da shi. Amma sauran sai a mummurɗa abin a kai ka wasu wurare. In ka ɗauki bidiyan asha'ira a cikin tauhidi, a bar ma Allah siffofin shi gaba ɗaya, su ba za su yi haka ba. Me yasa? Saboda wannan bid'a ciwo ne a jikin mutane. Allah ya bayyana kanshi da siffofin shi, Allah ya faɗi yana da fuska, shi yasa ake cewa wajhullah. Su sai suka ce Allah bai da fuska, suna inkari kenan. Haka Ahlus sunna suka ga abu. Allah ya ce yana da hannu, shi yasa ya ce yadullah. Su sai suka ce bai da hannu. Ahlus sunna suka ce wannan inkari ne, ta'tili ne na sifofin Allah. To ire-iren waɗannan haka ƙadam, Allah ya tabbatar da yana da ƙadam, ƙafa. To waɗannan sifofi da Allah ya faɗi, su aya da hadisi ne ɓaro-ɓaro suka faɗa. To abin da ake so da ahlus sunna su fasso haka. Ahlul bid'i su kuma su suka murɗa ma'anan, suka caccanza, ba hannun bane, ba ƙafan bane, ba fuskan bane, wani abu ne daban, ƙudura ne da yarda da wani abu, amma ba za su ce waɗannan siffofin ba. To haka za su riƙa zuwa da mutashabihai suna caccanzawa. Ahlus sunna ko suna tsayawa inda aka ajiye su ne. Shi yasa fahimtar tauhidi a wurin ahlus sunna yake da sauƙi. Amma da sai a ce tauhidi yana da wuya, tauhidi yana da rikici, a daina karanta shi, saboda za a yi ta gaya ma abin da ba a ganewa. Allah madaukakin sarki yana sama, Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku tausaya, ku tausaya ma na ƙasa wanda suke kan ƙasa, wanda yake sama shi ma ya tausaya muku. Wannan ya tabbatar ma musulmi abin bautar su yana sama. Amma su asha'irawa suka ce baya sama, kuma baya ƙasa, kuma baya kudu, kuma baya arewa, kuma baya gabas, kuma baya yamma, kuma baya cikin duniya, kuma baya wajen duniya. To irin wannan ne ba a ganewa. Sai su ce tauhidi yana da wuya, ba a ganewa.
Saboda an shigar da falsafa ne ciki, ba nassi ake aiki da shi ba, tunanin wasu tsofaffi.